Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Sa'an a cikin wannan shiri namu mai albarka na 'yan matan TikTok. Muna wannan bidiyon ne ba don cin mutunci ba ko tozarta wani kuma ɗauko bidiyon wani mu sa mu bayani akan abin da yake aikata, ba na haka ba ne. So shi kansa san abin da ya kuskure ne, wani yana yi ne domin neman followers, ba yana yi ba ne wai shi na gaya masa yana ɗaukar shi like a matsayin mistake, no. Wani na yi ne kawai a matsayin neman followers, ba a matsayin mistake ba. Shi ba ganin sa a matsayin kuskure, yana ganin ne kawai saboda ya burge mutane, saboda mutane su gani su ce, "Wow, I love that, I love this." Like kamar haka dai wani yake yin abin shi, wani kawai yana yi ne kawai don nishaɗi. Wani fa ya san laifin da ma kuma yake aikatawa, amma wani to ba muna wannan bidiyon ne ba wai don cin mutunci ba ko don tozarta wani ko don wulaƙanta wani, no. Ba za mu yi wannan bidiyon saboda wannan abubuwan ba. Muna yi ne don mutum ya san tabbas abin da yake aikatawa ba daidai ba ne, ya lura tun kafin lokaci ya ƙure mai, ya lura ya gyara. A yau ma muna da wasu bidiyo guda biyu wanda nake so in showing ɗinsu gare ku, wanda wannan bidiyo ne ɗaya ƴar TikTok ce wadda ba kowa ne ya san ta ba, ta biyu kuma kowa ma ya san ta, wannan mawaƙiyar Safa Safa Safara'u Safa na ɗanɗana kaɗan ba da bidiyo ne guda biyu wanda zan ɗan nuna muku ga abubuwan da suke faruwa a kan da mutanen, musamman mata na yin TikTok. Wasu na yi ne domin followers, suna sa kayan da bai kamata ba, wasu na yin shigar da ma kwata-kwata ba ta kamata ba. Neman followers ba wai hauka ba ne, in ka bi a hankali Allah ya so zai baka. Kuma sannan bidiyon mu na gaba zan nuna muku wasu mata guda biyu wanda gaskiya suna matuƙar burge ni, kuma bidiyon su suna yin shi ne ba tare da ko da silin gashin su ya fito waje ba. Kuma suna followers sosai. To su me yasa wa'incan ba su kwaikwayi wa'innan su dinga yin bidiyon su ba? To sun fi so su ga da sun ɗora like, like, comment, comment, like, like, comment. Bidiyo na farko wanda zan fara nuna muku shine na Safa Safa Safara'u. Kula da bidiyon tare da ku.
Gani nan bari kwalelanka.
Kallon shigar da ta yi. Wannan bidiyon an ɗauke shi ne tun lokacin da aka yi wannan ƙaramar sallah da yake sun yi show a Zaro, Zaro ta cikin garin Kano. Wanda ke Kano zai wahala ace bai san Zaro ta Sabon Gari ba. To sun yi show ne a cikin Zaro lokacin da suka yi wannan waƙar Kwalelanka. Na aka yi show ɗin waƙar farko a nan suka fara yi da rana, sun suka fito waje suka yi show ɗin a barsu. To inda ganin bidiyo gaskiya wani ma zai ɗauka ma wannan ne da ma ka san ta. Za ka iya cewa ba wai musulma ba ce. Sai da kalar kayan ta sa irin na kiristoci ne, kuma kiristocin marasa riƙon addini wanda suke sa kayan da suka ga dama, salon haka tai kawai. Amma wannan ka iya cewa ma like kawai wani zai iya cewa wannan ma ba musulma ba ce idan har bai san ta ba. Da kuma ka ce mai musulma ce zai mamaki, zai kansa zai ɗaure, dole mamaki ya ce yanzu wannan musulma ce kuma har take iya sa irin wannan kaya, take shiga mara kyau irin wannan. Ba abin da mace da Safa Safara'u sai dai Allah ya shirye ta kuma Allah ya gane da ita gaskiya kuma ta gane abin da take ba daidai ba ne ba. Ta tuba ta dawo hanya ta gari, da tana hanyar da ya kamata kuma ta bauɗe, tana Safa Safa ta kuma Safa Safara'u. Hanya ce mara kyau wadda aka ɗora ta domin ta fuskanta da wuri tun kafin a ce lokaci ya ƙure mata, ta zo tana da na sani dama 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 ba ta aikata ba. Dan rayuwa kowa tana ba shi lokaci ne daidai gwargwadon yadda ta baka. Mutuwa zuwa take ba su lokacin da ka zaɓa ba, kuma in ka ce yanzu za ka mutu, no, ko da yaushe bakatatan za ta iya zuwa ma kuma ta mutu, ko kana kan ko me kake aikata ta iya mutuwa. Wani na sallah ya mutu, wani na gidan giya ya mutu, wani na caca ya mutu, wani na sata ya mutu, wani na fashi ya mutu, wani na zina ya mutu. Mutane mutuwa kala kala, mutane na mutuwa a bazatan, mutuwa kai tsaye za ka ga mutum ya mutu. To muna wannan bidiyon da mutane su alkanta su gyara abubuwan da suke aikata, sun ba fa daidai suke yi ba. Kuma ko da yaushe mutum in ya mutu ba, to wannan abin da kake da shi za a kalle ka. Tunda ta mutu a misali, da an ɗauko wani bidiyon an fito, babu wanda ya ce Allah ya jiƙanta, babu wanda zai fito mata fata na gari to ce Allah ya jiƙanta. Kuma ko da yaushe ko da ce a lahira ana amfani da shaidar mutane a kanka ne. Kuma su ko da ce bidiyon zai shekara nawa mutane suka kalla, wani tsine mata zai, wani kaza, wani bai san ta mutu ba fa. Tsine mata kawai zai ta yi, ta tsine miki kuma bai san kina ƙasa ba kin mutu. Mala'iku kuma suna can, Allah dai ya kiyaye ma, Allah ya sa ta alkanta domin ta gyara. Sai bidiyo na biyu wanda ce zan show ɗinku shi, wannan bidiyon ne take ɗan bayani akan yadda ƙawaye suke cuta, yaudara. Abin nata ya zo ya zama daidai, amma kuma irin shigar da ta yi ne bai kamata ba. Amma maganar ta yi tabbas gaskiya ta faɗa, amma kuma shigar ta da ce kwata-kwata ba ta yi ba.
Mu kula wannan bidiyon tare.
Mata, ku yi hankali da ƙawaye. Ƙawa ba abar yarda ba ce ba. A titi kuka haɗu, a bariki kuka haɗu.
Normal abin da ta faɗa gaskiya ta faɗa, ba wai ƙarya ta faɗa ba, domin ta san har wasu mata akan inda suke snatching ko abin da bai kamata ba da haka. Amma kuma shigar ta sa ɗin kayan ta sa ne bai kamata ba. Da ta sani kamar da can kawo muku bidiyon wasu mata guda biyu wanda suke matuƙar burge ni. Ta ce ta iya shiga sa mata faɗa gaskiya ne, kuma duk abin ta faɗa gaskiya ne, za mu ɗauki gaskiyar batunta. Abin da ta yi kuma daidai ba, wannan kuma ta gyara saboda gaba. Saboda mutane akwai wanda zai musu bad comment kuma sai kuma mace ta tana tsitsine mai, tana zagin sa, kuma da zai ita ce silai mata bad comment ɗin ba. Zan kawo muku ne bidiyo na mata guda biyu da nake ta gaya muku suna matuƙar burge ni, shiyasa nake ta gaya muku tun ɗazu nake ta showing it. Gaskiya zan kawo muku bidiyon su, zai wahala ga musu bad comment. So abin da suke yi ya kamata kuma ba su abin da bai kamata ba. Mun gode. Amma idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel mai albarka, kada ka manta danna alamar subscribe sannan danna alamar sanarwa. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.